Ya fara da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a waton wanda ya fi kowa maƙoshi ne wanda aka ambace ni a wajen shi bai yi salati gare ni ba, sai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ku manta, yau ran Juma'a ce, ana son a yawaita salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka Mala ya ce yana shaida muku cewa yana son ku saboda Allah. Ya ce maudu'in wannan zama shine game da ta yaya Allah zai so mu, Allah maɗaukakin sarki. Ya ce sannan kuma ya za mu san cewa Allah yana son mu? Ya za mu san cewa muna akan sikeli na cewa Allah maɗaukakin sarki, ko kuma cewa mu muna cikin waɗanda Allah yake so? Ya ce wannan akwai sikeli, akwai ma'auni. Ma'auni na farko, sai ja aya wadda Allah maɗaukakin sarki ke cewa, Allah ke cewa: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah." In ya ku mutane, ya ku wanda kuke iddi'a'in cewa kuna son Allah, to idan har kuna son Allah, ku bi ni, sai Allah ya so ku. Don haka wannan aya shine mataki na farko wanda mutum zai auna cewa Allah yana son shi ko bai son shi, idan yana biyar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka Mala ya ce a taƙaice, duk wanda yake akan hanya ta Allah, bai saba ma Allah, to shi san cewa Allah yana son shi. Ya ce saboda kowa na iddi'a'in cewa yana son Allah, amma ba faɗa ba ne a baki. Wannan ma'aunayin da zai kawo muna su ne za mu auna cewa ko Allah na son mu ko baya son mu. Ya ce Yahudawa na iddi'a'in wannan, Nasara ma haka, sauran ƙungiyoyi waɗanda suka ɓata su ma suna cewa su suna kan hanyar gaskiya kuma Allah yana son su. Amma wannan aya ɗin, wannan ma'aunin na farko, sai Allah ya sa shi shine sharaɗi na biyu na karɓa aiki. Sharaɗi na biyu na karɓa aiki, ma'ana Allah bai karɓa aikinka sai da wannan sharaɗi na me? Na biya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ko ka yi aiki, idan baka bi aikin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, Allah bai karɓa. Ya ba da misali, ya ce yanzu kamar sallar magariba raka uku ce, da za ka ƙara raka a ɗaya, Allah baya so. Saboda mi? Saboda baka yi yadda aka ce ba, baka bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, ma'auni na biyu shine son bayan Allah. Son bayan Allah sharaɗi ne na Allah ya soka. Ya kawo ma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa soyayya ta ta tabbata ga waɗanda suke soyayya saboda ni. Soyayya ta ta tabbata ga masu ziyartar juna, masu zumunci saboda ni. Soyayya ta tabbata ga masu waton badawa saboda ni, masu taimakon 'yan uwansu. Don haka wannan hadisi yana nuna mana son bayan Allah. Idan kai ka so bayan Allah, shi ma Allah zai so ka. Sai mala ya kawo abin nan na uku, ya ce na uku shine tuba da tsarkaka. Allah maɗaukakin sarki yake cewa: "Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Allah yana son masu tuba, Allah yana son masu tsarkaka. Idan kana zunubi kana tuba ga Allah, Allah yana son ka. Idan kana tsarkaka, Allah yana son ka. Malai yake cewa ka duba, tsarkaka abu ne wanda maslaha kanka ce, ka zama mai tsafta, a jikinka yi kyau, amma kuma duk da haka maslaha ce, sannan kuma hanya ce, ma'auni ne wanda Allah zai so ka ta wannan ma'aunin. Na huɗu shine yin gaskiya da haƙuri.
Da kyautatawa. Duk wanda yake yana da gaskiya, yana haƙuri, yana kyautata, Allah yana son shi. Ya kawo mana aya wadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa. Wannan sifofi ne na waɗanda Allah yake so. Sai malam ya ce akwai wani al'amari babba babba a wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisin Abu Huraira, wanda hadisul qudusi ne, hadisul qudusi wanda Annabi ke cewa ga abin da ya rawaito ga Allah cewa man ada li waliyan faqad azantuhu lil harbi. Ina yi muku sanarwa, in ji Allah Maɗaukakin sarki, duk wanda ya yi ƙiyayya da masoyina, to ina yi mashi yekuwa, ina gaya mashi da ni ne a yake yaƙi, yaƙi ne, ina yi mashi izna, yaƙi ne yake da ni, ya zo mu yi yaƙi da idan shi na yaƙi da ni. Ku sani Allah ke cewa bawa na baya kusanta gare ni ga wani aiki wanda ni farlanta mashi, ni wajabta mashi, haɗin so shi. Wato kana aikin da Allah ya wajabta maka, sai Allah ya so ka ta wannan aikin. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a tsore aikin da ni wajabta, babu wani aiki wanda mutum zai nemi kusanci ga Allah irin kai aikin da Allah ya wajabta maka. Kenan wajibi na farko kai aikin da Allah ya wajabta maka na fara'id. Sannan bawa baya gushewa yana aiki na nafilfili bayan farilla, bayan ya cika ta farilla, haɗin so shi. Kenan yin farilla shine mataki na ka kai zuwa ga nafilfili. To nafilfili su kuma su ne mataki na Allah ya soka. Duk abin da ake ce manafila, duk abin da ba wajibi wanda ya ɗoru akan wajibi. Zakka wajibi ce, sadaka wadda ba wajibi ba nafila ce, salloli five daily prayers wajibi ne, nafilfili wanda ake tsakanin abin nan ƙari ne. To idan mutum na yin wannan, Allah ya ce haɗin so shi. Ku sani Allah ce in ko ni so mutum, sai in zama jin shi wanda yake ji da shi, in kasance ganin shi da yake gani da shi, abin da yake riƙo. Ma'ana duk abin da za ka yi na Allah ne, duk abin da za ka yi dacewa ce ta Allah. Ba ka zuwa sai wurin kirki, ba ka riƙa wani abu sai abin kirki. Kai kan ya zama guidance na Allah yana tare da kai a duk inda kake. To wani wa zai samu wannan daraja? Shine wanda Allah yake so. Amma ba za a samu wannan ba sai mutum ya lizimci farillai da nafilfili. Ya kai bawan Allah, kana son Allah ya soka? Malam ke tambaya. To ka nisanci abin da Allah ya hane ka. Ya kawo hadisi nake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a mutane iyalin Allah ne. Wato kamar da kasan kana son mutanen gidanka, iyalinka, shi ma Allah yana son kowa. Don haka duk wanda ya taimaka ma iyalin Allah, Allah zai so shi. Bayan haka shi kuma duk wanda ya zalunci bayan Allah, Allah bai son shi. Yace Allah ke cewa wallahi yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalumai, Allah baya son fasikai. Ashe kenan duk wanda yake zalunci Allah baya son shi, wanda yake cutatar ƴan uwan shi Allah baya son shi. Mala ya ce akwai wani al'amari kuma babba wanda zai samu ya kasance Allah yana son mu. Ya ce mu riƙe, mu kiyaye wannan namu. Ya nuna yana nufin harshe, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka riƙe harshenka, ka kiyaye harshenka. Ya ce hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da yawa mutum yake yin wata magana, wannan magana tana a cikin hushin Allah, bai ma ko kula da ita ba, amma wannan kalmar da ya faɗa sai ta yi sanadiyyar jefa shi a wuta shi kaka 70. Mun san kaka ko? Kun sa a duk shekara ake kaka, Laraba suna wannan, to waton shekara 70. Don haka at the same time ko mutum yake faɗin wata magana bai ma ko kulawa da ita, sai ta yi sanadiyyar shiga shi aljanna. Don haka mu kiyaye harshen mu, mu san abin da muke faɗa. Ya ce mu duba annabin Allah Yunus, lokacin da kifi ya haɗe shi, kalma da ya faɗa, kalma guda ce ya faɗa, sai ta yi sanadiyya Allah ya yafe mishi, ya fitar da shi a cikin wannan bala'i.
Mun gani, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Don haka mutum ya san kalmomin da yake faɗa. Ya kawo mana magana ta wani babban malami a Imamul Ghazali, ya ce ya kasa maganganu gida huɗu, gida huɗu. Ya ce maganganu duka idan za a duba za a isa su into four categories. Magana wadda kwata-kwata gaba ɗanta cuta ce, ba ta da amfani, da maganar da gaba ɗanta amfani ce, ta alkhairi ce, da magana kuma da akwai alkhairi akwai shari, da kuma wadda babu alkhairi babu shari a cikinta. Mun gani? To don haka ashe wannan maganganu a idan muka duba wannan guda huɗu, sai malam ya zo wajen shi yi muna bayani na wannan maganganun guda guda, me ake nufi da su. Ya ce ta farko, magana wadda take ta sharri, ita kan kasan ba alkhairi ne ma ka yi ta ba. Magana wadda akwai alkhairi da sharri cikinta, ita ma ya kamata ka nisance ta saboda sharrinta. Zan kawo muku ƙa'ida, duk da cewa bai kawo ba, ta addini. Ƙa'ida shine cewa duk a musulunci an yi gabatar da abin da ya zama an yi kula da gehen sharri yadda na alkhairi. Idan akwai alkhairi ga sharri, sai a bar shi gaba ɗaya don sharrin shi. Mun sha faɗa wannan ƙa'ida a nan. Ta uku, wadda babu alkhairi babu sharri ciki, ko ita akwai hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cewa wanda ya kasance ya imani da Allah da rana alkiyama ya faɗi alkhairi ko ya. Ashe waɗannan maganganun guda uku ba su da alkhairi. Saura nawa? Saura ɗaya. Duka kenan 1/4 na maganganu shi yake da alkhairi. 1/4 ɗin nan kuma, ko ita ba a ce ka saki bakinka ka faɗa ba, sai ka auna kaga akwai alkhairi ga faɗarta ko babu alkhairi ga faɗarta. Magana ta uku wadda aka ce akwai alkhairi ga shari, za mu ga Ashabul A'rafi da suka zo, alkhairin su bai sharrin su yawa ba, 50-50. Da za su faɗi wata kalma guda da ta alkhairi, alkhairin su zai rinja su shiga aljanna. Amma ashe kenan inda in so samu ne, kada ka faɗi wadda akwai alkhairi da shari, ka faɗi wadda yake da alkhairi da shari, kada ka zamo irin ahal a'raf. To don haka 1/4 na magana kawai ke da alkhairi. Bayan wannan, jama'a, mala ya ce ya kawo hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka yi ƙoƙari ka yi rangwami ga mutane. Wannan rangwami da za ka yi ga mutane zai iya zama dalilin shiga ka aljanna. Ya kawo hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa duk wanda ya shiru ya tsira. In kai shiru ka tsira, ba wanda ke cewa ka faɗi wani abu. Ka hadisi na cewa duk wanda ya imani da Allah ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru, imani da Allah da rana ta ƙarshe, ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. To meye samara, meye amfanin wannan son da Allah zai yi muna in mun ji sharuɗa na soyayya ta Allah? Ya ce Allah Maɗaukakin sarki zai yi kuwa ya kira Jibril, ya ce, ya Jibrilu, ina son wani, ina son wani, ka je ka gaya ma mutane sama da ƙasa cewa ina son wani. Sai Jibrilu ya je ya hau sama ya ce, ya ku mala'iku, Allah yana son wani ɗan wani, kuma ku so shi. Ka gani? A ƙarshe mala ya ce zai rufe wannan abu da abu mai wannan kalma tashi da abu mai girma. Ya ce idan Allah yana son bawa, sai ya aikatar da shi, sai ya amfani da shi. Sai sahabbai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kamar ya Allah zai amfani da mutum? Ya ce sai ya datar da shi da wani aiki nagari, sai ya mutu akan wannan aiki. Sai ga wani yana sallah a cikin sujada ya rasu, Allah karɓi ran shi. Wani yana wajen da'awa, wani yana wajen taimaka ma mutane. Haka the same time wanda Allah bai datar da shi ba Wasu sai su mutu wajen rawa, shine maraqis, wajen rawa. Kun ga iyakar dangerous kenan. To don haka ya kawo mana hadisin Annabi har wanda yake cewa mutum yana aiki da aiki irin na 'yan aljanna, sai babu abin da sai saura kiris ya mutu, sai ya yi aiki irin aikin na 'yan wuta, sai ya shiga wuta. Allah ya tsare mu da su'ul khatima. Haka sai mutum yana aiki na shari, abin da ya yi saura da kawai ya shiga wuta, ya mutu ya shiga wuta, saura kiris, sai fa yasbiqu alaihi alkitab, sai ya zama ya shiga, ya yi aikin alkhairi, ya shiga aljanna. Ga wata riwaya ta wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutum yana aiki irin aikin 'yan aljanna, ga abin da yake bayyana ga mutane kamar aiki ne yake na ƙwarai. Don haka a nan mi kake buƙata, mi muke buƙata shine dacewa ta Allah Maɗaukakin Sarki kuma da soyayya Allah. In ka samu taufiki, ka samu soyayya ta Allah, ka tsira. Don haka me ya rage muna? Sai mu yi gaggawa zuwa ga ayyuka waɗanda Allah yake so. Kada mu yi ayyuka waɗanda Allah bai so. Sai ka ga mutum ya faɗi wata kalma wadda kalmar ta muni ce, ta la'anta ce ga yaron shi ko ga matar shi, sai ta zama wannan maganar ta zama dalili na lalacewa na yaron shi, sai yaron ya lalace, amma kuma shi ma uban zai samu zunubi saboda ya yi sanadiyyar yaron shi ya lalace. Ka gani, sai ya zamo kai da kanka ka yi ja abin da Allah zai ƙiyayya da kai. Nan malam ya dakata, sai ya yi addu'a, sama addu'a ta soyayya ga Allah, cewa Allah ka tabbatar mu akan soyayya gare ka. Ya yi addu'a kuma ya yi godiya, kare ka abin nan nashi. To nan malam ya dakata ya abin nan, zan yi somari na somari ga abin da nice. Ina ganin inda lokaci sai a kila tambaya ɗaya ko biyu. يا شيخ، ممكن بعد هذا التلخيص تجيب بعض الأسئلة، واحد أو اثنين، أسئلتين. نعم.